أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. السلام عليك يا فاطمة الزهراء يا بنت رسول الله، يا قرة عين الرسول، يا سيدتنا ومولاتنا. إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيهة عند الله اشفعي لنا عند الله. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na kwanukan Sayyida Fatimata Zahra salamullahi alaiha. Kamar yadda masu kallonmu suka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine a Sheikh Ammarul Makki, kuma Allah ta'ala ya ba malam daman halartowa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To akarmakalla, jiya kuna mana bahasi a cikin wata ruwaya mai tsawo wanda ba mu kai ƙarshen ta ba sai lokaci ya yi mana halin shi. Bismillah kuma malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.
Allahumma salli ala.
اللهم صل على محمد وآل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. To inda ake farawa salamullah, muna kan fara da jaje kuma sannan mu ci gaba da cewa
Na'am.
اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها. A bayan da muka yi bayan mun zo mu ce muna so mu tabbatar da waƙi'a ɗin. Duk da ma badihi ne mu a wurin mu cewa wannan waƙi'a ɗin ta wanda ya faru, amma dai min babin cewa ɗaya daga cikin uslubin da aka bi a mazlumiyar Sayyida Fatima salamullah alaiha, wani uslubin da wasu suka bi ta wajen ɓoye wannan mazlumiya ɗin shine ba a taɓa ɓangaren riwayoyin wannan mazlumiya ɗin.
Na'am. Wani abu ne tabbatacce ya Mhm. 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 Na'am.
Ba wanda yake bayani kansu, ba wanda yake wani sharhi a kansu, ba wanda yake ɗaukan su a matsayin maudu'i ya buɗe bahasi a kansu.
Na'am.
Yadda muka faɗa a shirin farko, ba za ka ji wannan a mimbarin Juma'a ba,
Mhm. Mhm. Ba za ka je shi a wa'azin kasuwa ba.
a wa'azin kasuwa ba, ko kuma a tafsirin Ƙur'ani, ko kuma wani wata majalisa ta ilimi sauransu.
Na'am. Mhm, mhm. Na'am.
Sam za a iya buɗe bahasi a kan sallah, azumi, duk wannan ibadar da ake da su, hatta ma kan tarihi kansa.
Mhm.
Wani lokacin akwai wanda za ka same shi kawai wa'azinsa ƙissa ce, kuma ya fi ba da abin da suke kiransa ƙisasus sahaba.
Mhm. Na'am.
Daga shi tarkizinsa akan wannan ƙisosi na sahaba, wannan me yayi, wancan me yayi, saboda a ɗauke su a matsayin ibra.
Na'am.
Akwai littafi da aka wallafa ma akan wannan, ko ba ka ba, qisasus sahaba.
Na sosan gaske. Sosai.
So amma duk da ma wannan maudu'in, wannan topic din akwai shi na qissa, amma ba a kawo.
Mhm. Na'am, wanda za ku ga ko da mai littafin ya biyo a maganan Sayyida Zahra salamullahi alaiha zai ɗan yi sama-sama ne ya wuce mafi yawanci.
To war Hassanain kaza kaza shikenan.
Sosan gaske mafi yawanci.
Duk da kowa ya san an akwai riwaya take nuna cewa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna cewa ita sayyidatu nisa'il alamin ce.
Allahumma salli ala Muhammad. Mhm.
Daidai musawin cewa shi sayyidul bashar, sayyidul kaunain,
Mhm.
shi mahaifinta kenan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, shi sayyidul bashar ne.
Sosai. Sosan gaske.
Kaga duk mutane kenan, maza da mata.
Kowa ya shiga.
Amma sai aka yi takhsis din ɓangaren mata,
Na'am.
aka ce ta ce sayyida, yanda kuma ba abu ne wanda ke mamaki ko kuma abu gharib in ji lafazin masu hadisi. Ha, saboda ga Maryam a Qur'ani
Mhm.
an kira ta da nafsin wannan laƙabi din,
Sosan gaske.
sayyidatu nisa'il alam, sai aka ce sayyidatu nisa ahli zamaniha.
Mhm. Na'am.
Amma ita kuma Fatima sai aka ce sayyidatu nisa'il alamin. Kaga aka ce sayyidul bashar ko sayyidul rijal, kamar da aka ce wa Hassan Hussein sayyida shabab ahli janna.
Mhm. Sosan gaske.
Wannan an ɗauki an yi lihazin fi'a umriya ne, an yi lihazin fi'a shekaru.
Na'am. Na'am.
Samartaka da shekaru, matashi ne yauwa a ce wannan shine shugaban matasa.
Matashin shekaru su. Na'am. Mhm.
To duk lokacin da aka ce wannan shugaban wani fanni ne, ko fi'a umriya, ko kuma nafsin ɗan adam taka ɗin, ko kuma nafsin jinsin namiji ko jinsin mace,
Mhm. Sosai.
ana nufin wannan shine na ƙoli a duk siffofi da ake buƙata mai wannan marhala ɗin ya mallake su.
Sosan gaske.
Tunda ƙimar mutum ɗan adam ba tana da shuhura ko kuɗi ko kyawu ko sauransu ba, tana ga mene?
Mhm. Na'am.
Tana ga abu guda biyu ne.
Na'am.
Ɗan adam abin da yake kimanta shi, ke bar shi mai daraja, mai kamala, abu guda biyu ne ba a wuce su: sani da hali.
Mhm. Mhm. Na'am. Kamar yadda Amirul Mu'minin ya ce qimatul mar'i ma yuhsinuhu.
Mutum yana da haka in mai husinu ana ya ɗauki na ƙarshen natijan ne, aiki.
Na'am. Sosai.
Kuma shi aiki haka baya samuwa ba kafin sani ne, yawwa, sani, ɗabi'a, natijar sani ne.
Dole natijan ɗabi'a ne ko kuma sani. Sosai. Sosai.
Yuhsinu tun sai da ya koye shi aiko nazari.
Sosai.
Saboda da'iman ita marhala nazariya takan gabaci marhala amaliya.
Ta amaliya sosan gaske.
Saboda in mutum yana yin abu haka nan ba tare da sani ba,
Da za ka iske a ƙarshe duk abin da zai yi ba wani abu mai
a Hausa za mu kira shi ma hauragiya ne,
sosan gaske.
soki burutsu ko ko da kuma mai kyau ne, tunda ba bisa sani yake yinsa ba.
Sosan gaske. Na'am.
Za mu ce a larabci mu ce mashi abith, tunda wannan abathun ne, wannan kawai wani wasa ne haka nan, banda ba shi da ma'ana.
Sosai.
So sani shine mataki na farko. Hali ana wurin ma nufin dukkan mu'amala da yake yi, a Hausa za mu iya kiranta hali,
Sosai.
a lisanin addini za a kiranta akhlaq.
Sosai.
Sai a ce sani zai ɗauki ɓangaren aƙida a harshen addini, sani zai ɗauki ɓangaren aƙida.
Mhm. Na'am.
Shi kuma aiki zai ɗauki ɓangaren furu' kenan ko furu'an addini, can aƙida addinin, furu'an addini.
Akhlaqiyat. Na'am sosai. Na'am.
A harshen na adam haka za a ce sani matakin farko, tun da shi ne aƙidar mutum, saninsa.
Sosai.
Aƙida ai sani ce, ba wani motsi ba ne ba.
Sosai. Mhm.
Sai kuma abin da zai rattaba akan wannan aƙida ɗin, tunda in ka san abu za ka yi mu'amala da shi ne wanda ta dace da shi.
Sosai. Mhm.
To sai a ce wannan mu'amalar ita ce halinka.
Na'am.
A Hausa ba mu da abin da ake ce masa mu'amala haka. In muka ce mu'amala ko kasuwanci ko wani haka, ba a cewa mu'amala duk wani motsi da za ka yi.
Sosai. Mhm.
Amma mu'amala ita motsi ne, duk wani motsi da za ka yi. Sai haka sai mu ma mu ɗauki istilahi mu ce hali, tunda halin da mutum yake da shi a cikin ransa shine za a gan shi a mu'amalarsa.
Sosai. Sosai. Sosai shi yake bayyana.
Misali in mutumin kirki ne, to haka a mu'amalarsa za a ga kirki.
To sosai.
In mutumin jahili ne, to a mu'amalarsa za a ga jahilci.
Sosai.
In mutum mai sani ne, to za a ga mu'amalar shi sani. In mugu ne maƙetaci, har ilau dai za a ga wannan.
Mhm. A cikin mu'amalan shi za ta bayyana.
Aha, to sai mu ɗauki wannan istilahi mu ce hali.
Na'am.
Guda biyu ne: sani,
Na'am.
al'ilmu wal khulq. Shikenan, wannan sani, ilimi da sani su ne muƙamin mutum. To ko tunda su ne mun iya mu ayyana su ne muƙamin mutum, in aka zaka ce wannan shine shugaban mutane,
Mhm.
sai mu ce shugaban su a ƙarfin jiki kenan,
La.
a tufafi, a kuɗi, a gida, a yara, arziki, a waye ne.
La. Ba haka wato.
Haka duk wannan ba zai zo ba.
Na'am.
Saboda mai zai zo ba? A kowanne irin mutum, komai irin gajancin da yake akai, da irin mugunta da ƙeta da yake akai, yakan iya mallakan kuɗi.
Mhm. Sosai.
Ko ba a yi ba?
Sosai. Suna da yawa.
Misali ko a harshen addini muka ce Fir'auna ga kuɗi ga mulki,
To, amma kuma ba da halin ƙwarai.
ina halin yake? Babu.
Sosai.
Ina sanin yake?
Ba shi.
Sai da ka ba shi da ma'ana, ba shi da ma'ana. Amma aka zo aka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
innaka la'ala khuluqin azim.
Azim.
Ya da kuɗi?
La.
Wani ƙato ne kamar da zamanin Annabi Dawud sauransu, wani imlaq ne shi. Ba maganar kuɗi, ba maganar
Abin da ya shahara da shi shine ilimin shi da ɗabi'u ne.
khuluq shine wanda kuma da kansu aka yabe shi.
Sosai.
Akan su ne ya rinjayi Dukan mutane.
duk mutane. Shine ya zama rahmatul lil alamin, shine ya zama azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minin ra'ufur rahim.
Bil mu'minina ra'ufur Allah Allah.
Halaye da yake da su ba wanda ya mallake su. In a ɓangaren imani ne kuma ɓangaren sani ne kuma qaba qausaini Au adna.
Au adna. Koli kenan.
Ƙarshe. A sani ba wanda zai
Ya yi ma kowa fintinkau.
Fintinkau, ba wanda zai zo kusa da shi.
Wane mutum.
In a wajen hali ne kwa, azim Allah ya kira shi, ya kira shi da sunayensa ra'ufur rahim, sunaye na ƙoli na ƙarshe na Ubangiji. Allah ya manna masa su.
Wannan na musamman ne.
Kaga ba da za a yi magana a nan wurin.
Sosai.
Shi da kansa yake cewa ma udhiya nabiyyun bi mithli ma udhit.
Allah Allah Allah.
In maganar haƙuri kake so kai magana ta ƙarshe yake da ita.
Kuma ya jure ya dake.
Ya dake. Ni irin muzantawa da aka mun, ba annabin da aka masa irin muzantawa da aka mun, babu shi, duk annaban da suka gabata.
Khairu misalin abin da aka ma wannan amanan shi, Fatimatu Zahra salamullahi alaiha.
amanarsa madalla. Duk da mun yi shimfiɗin cewa wa ma as'alukum alaihi min ajrin illa al-mawaddata
fil qurba. Dan tun yana raye ya bayyana.
Kuma wannan ajir din ma da ya nema, wannan al'adar ma da ya nema, sai a wata aya sai aka ce wa ma as'alukum min ajrin fa huwa
lakum.
Ya haka ƙarshen tausayi da rahama.
Duk abin da ma za ku yi dan kanku ne.
Madalla.
Amfanin yana Allah Allah.
komawa gare ku ne. Hatta al'adar da na ce muku wannan ita ce al'adar kawo muku addini da ne.
Saboda da shi za ku samu ɗaukaka, ku samu kusanci.
Again.
Na'am.
In a ɓangaren tausayi ne sai zaman to a ran a tan tashin kiyama a mashhurin riwayoyi da ake da su annabawil mashhur. Duk annaba za a nemi ceton su, za a nemi ceton su a ran tashin kiyama wannan mawqifi din. Kowa aka je zai dan kawo uzurinsa, ba zai yi ba. Ƙarshen wanda zai raba wannan rigima din ya sa a ci gaba da hisabi shine.
Ya Allah.
Riwayoyi ga sun barkace da yawan gaske wanda suke nuna wa hatta in an gama lissafi da hisabi kowa ma wasu an shiga sunan wasu an shiga su can. A wata riwaya ta mashhuriya nabawiya akan ce da ƙarshe kowa masu ceto duk sun yi shahidai masu mai ita kanta sai da Zahra salama ita ma tana nata irin ceto da za ta yi da sauransu. Sai an gama fa shikenan wannan fagen na hisabi an tashi, na aljanna sun tafi aljanna, na wuta sun tafi wuta. Shikenan ba wanda ya rage, an gama. Aka ce a nan wurin again sai annabi sai ya dawo ya tsaya. Sai a ce masa me yake faruwa? Sai ya ce fa ina da daga cikin al'ummata a cikin wuta.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ina daga cikin al'ummata a sako su a cikin wuta. To ya za a yi? Ya ce ina son su wannan. Sai to shikenan.
Ka ji ɗan gata.
Je ka tsamo duk mutumin da yake da imani a cikinsu, duk wanda yake da wani aikin ɗan gari ko da sauransu, ka je ka fito da su. Sai je fito da su. Sai a ya sake tsayawa. A ce to ya me yake faruwa? Sai ce akwai dai wasu a yado.
Wa kaifa arda wa ahadun min ummati fi an-nar.
Yawa ya zan yi yadda. Sai shi shikenan ka je hatta akai marhala so nawa ake wannan abun. Haka marhala to ka je ka fitar daga cikin wutan nan. Duk wanda yake da misqala zarratin ta la ilaha illallah
Allah Allah
a cikin ransa, ka je ka fito da shi. Wannan kuma shine wala sawfa yu'tika rabbuka Fatarda.
fatarda.
Ka wadata haka? Sai ce ina wadata.
Salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
To kaga koli kenan. Ana so a ce kamala ta mutum, wannan shine kamili. Ba wata kamala da za ka kama wanda tafi haka.
Babu.
To me wannan kamala din sai ya ce sayyidatu nisa'il alamin. In a mata akwai wanda take da wata kamala ta koli,
to wannan ce.
To wannan ita ce akan gaba. Mu ko mun san me kamala.
Sosai.
Sai mu zo bincika mu ce a to kamala ta na kyawu ne, na kirki ne, na kuɗi ne, na menene kenan.
Dole abu na farko da za ka ɗauka iliminta da ɗabi'unta ƙoli ne.
Aha, na ƙarshe ne. Tunda duk mata ta zama musu ita ce sumfuri. Mace duk inda ta kai a wannan jinsi ɗin a kamala ba za ta riski wannan ba.
Wane mutum.
Sai dai abun takaici ba a rawaito mana riwayoyi da yawa akan irin ɗabi'unta na mu'amalarta ba, saboda irin kamewa da take da shi.
Sosai.
Amma a wasu littattafan ma ɗan rawaito wasu da yawan gaske. To da yake ba maganar nan fadala ɗin muke so mu tafi ba, amma so muke mu ce mu za mu ɗauki wani samfur ne a mu'amalar ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Allah.
A tafiya ta ɗan adam ba abin da yake na ƙoli kamar jagoranta. Shi yasa manzo Allah ya zama ta uswatun hasana duka daga liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, ya zama abun koyi.
Man kana yarju Allah wal yawmal akhir.
Wato duk mutum na ƙoli kenan shi abun koyi ne.
Na'am.
Kuma sannan baya tsayawa sai akan muhimmin muhimmin abu.
Sosai.
To ita ma bari mu ga ita kuma da ta zama shugabar duka matan gaba ɗaya duniya, me muhimmin abu da ta tsaya a kansa?
Sosai.
In kuma muka gan shi wannan abun, to za mu tabbata shi ne na ƙoli, ba abin da ya fi shi ahammiya.
Na'am.
Abin da ta tsaya ta yi fafatawa kansa, hatman ba abin da ya fi shi ƙoli. Wannan abun kuma za mu faɗe shi ƙarara, ta yi tsaya ta fafata ne akan wilaya.
Sosai.
In mutum ya ce min wannan maganar ba ta zauna ba, ta yaya aka yi, wacce wilaya ta yi fafata a kanta? Sai mun zo shi kenan, ka je ka ga huɗubarta ta Fadakiya a masallacin mahaifinta.
Na'am. Fadakiya.
Ka je ka karanta wannan huɗuba ɗin,
Na'am.
ka ga akan me ta yi tarkizi. Na ɗayan, kana so ka ga ilimi ɗin, za ka gan shi a nan.
Fasahan.
In kana so ka ga fasaha, za ka ganta a nan.
Na'am.
In kana so ka ga gwarzantaka, za ka ganta a nan. In kana son ka ji hujja, za ka ji ta a nan.
Allah.
In kana so kuma ka ga zaluntaka, za ka ganta a nan. Duk abin da aka wa mahaifinta za ka gan shi a nan. Duk da haka mawƙifin ɗaya ne, ko ba wani shekaru ne da yawa mai ita ba take da su ba.
Amma daga inda ta sha ne, mamba safi ne ta kwankwada
Yawwa, madalla, man balla. Wasu in kana magana sai su ce maka ku kuna son ku muzanta, kuna son ku ce annabi bai iya tarbiyyantar da mutane da ya zauna da su ba.
ko kaɗan.
Ba haka a duk da da suke yi, sai ce kuna son ku taɓa wancan, ku taɓa wancan, kuna ku ce kuna cewa duk da annabi aikinsa ne tarbiyya, amma ba iya nufin ba tarbiyyar annabi wurin ba takwini ba ce, ba mai ma'ana in yi tarbiyya shikenan muƙabil din sai ya karɓe ta.
Haka suke. Dole sai in ya zama shi wannan ɓangaren yana da cancanta, yana da ƙabili.
Yawwa, mai karɓar sai in ya ga damar ya karɓa ne.
Ina na'am sosai.
Saboda haka kai mai karɓa ba ga damar ka karɓa ba, bayanan bai iya nufin na ƙasu ba ne ni a wurina ba.
Lasta alaihim bi musaitir.
Illa man tawalla wa kafar. Laysa laka min al-amri shay'un. Wa 'ala ar-rasul illa al-balagh. In ya cika aikinsa, ba dole cika aikinsa ya nufin cika kuma muƙabil ba.
Na'am.
Inda suke cewa al-muqtadi ya cika iqtida ɗinsa, amma kuma mushkila tana qabil.
Nan wal mani. Na'am. Na'am.
Qabil shi ya ga dama. Man sha'a falyu'min,
Man sha'a falyakfur.
la ikraha fi ad-din. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Faman yakfur bit-taghut wa yu'min billah bil urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un.
Faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa.
To ina hatta in wannan kake so ka ce, kana so ka ce kenan Allah ma da yayi wannan samuwa din a cikin ta aka samu kafirai, kenan Allah bai iya tarbiya ba kenan.
Kuma tun farko ya ce huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min.
A to shikenan kafirin sai ya zama laifin Allah ne, shi ya gaza tarbiyarsa. A shi ne ya kasa
Ya kasa ya samu mukawwinatul iman har ya zama.
zama shi mumini da har zaka zo ka zargi manzon Allah da wannan, har zaka mai da shi hujja wai me yasa kuna nufin manzo bai tarbiya ba. Dole qabil ya zama to qabil.
To amma ƙabil ɗin in ya zamanto ƙabil ne na gari, to nan za a ga samara ta tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To tana da ƙabiliya akan kanta ita Sayyida Zahra salamullah alaiha karɓar wannan,
Ta karɓi wannan abu sosai.
kuma a gidan tarbiyyar take da take da ƙabiliya zatiya, sai ko tarbiyyar ta samu. Don ka so ka ce ina tarbiyyar manzon Allah take, sai ka zo ka ga sayyida, zo ka sayyida. In ka so ka tarbiyya ta gari, ka zo ka kalli sayyida. Wannan ɗan gidan na taɓo na laka, kaga abin da ya samar a duniyar yau, a duniyar duka al'ummar musulmi gaba ɗaya, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Na'am.
Wannan ɗan gidan, ƙaramin gidan, wanda a wannan gida ɗin akwai sayyidatu nisa'il alamin, akwai sayyidul wasiyyin,
Akwai kuma sayyidai shababi ahli.
kuma akwai sayyida shababi ahlil janna.
Allah Allah.
Kuma kana so ga irin mace ma da ta yi tarbiyyar ta Fatima sallamullah alaiha, akwai batalatu Karbala,
Salamullahi ala aqilati bani Hashim.
wanda qilatu bani Hashim, Sayyida Zainab. Kana so ga tarbiyyantar da maza da aka yi, kalli Hassan da Hussein. Kana so ga yadda aka tarbiyyantar da mata a wannan gidan, kalli Sayyida Zainab.
Wallahi.
Duk samfurin da ya fita a wannan gidan na daban ne.
Wato wannan waɗansu al'umma ne na musamman wanda mutum yana so ya tsira ya kalle su.
Ka kalli kawai tarihin su. Tun za ka tsaya ka tsallake ka karanta na wancan, a kutsule nan, ka kutsule can. Ga tarbiyyar manzon Allah, gidan manzon Allah, tsotson manzon Allah.
Man ba usafi.
Nan ba safi, don me za ka tsaya kana ta wani kwane kwane? Kuma duk da wannan ma ba dama a ce ma kawai tarbiyyar yayi muka ce za mu yi koyi da ita hakan nan saboda kyawunta. A'a, ma umarni ne,
Umurni. An ce a yane ba wai zaɓi ne ba.
umarni ne, ba kuma ma zaɓi ba ne ba. Inna ahli baiti fikum kamithli safinati nuhin man rakibaha, to kuma man takhallafa anha fa ghariqa.
Haka. Naja. Wala zai nutse.
Inni tarikum fikum athqalan ko athqalain, kitab Allah wa itrati ahli baiti, ma in tamassaktum bihima tadillu abada min ba'di, ko min ba'di lan tadillu abada.
Lan tadillu.
Akwai kuma hadisin da ya fi wannan ƙarara, kuma ba hadisin da 'yan shi'a suka rawaito ba ne ba.
Ba kawai makaranta guda take ɓanta da shi ba.
A'a, na duk makarantar musulmi suka rawaito shi.
Na'am.
A aiwace sai mu ce to an yi wannan riƙon, kuma da an yi shi ɗin amfanin waye?
Wallahi yana komo muna ne.
Masu altakum alaihi min ajrin.
Fa huwa lakum.
Da an yi riƙo da gidan da koyarwar gidan, da an hau jirgin Nuhu ne, wanda ya hau jirgin Nuhu shi ya tsira ko wani ya tsira daban.
Wallahi da ya tsira. Shi ya tsallake. Amfanin yana koma mishi ne.
Ya gama fa ya koma gare ka kenan. Amfanin riƙon ya koma gare ka ne. Za ka ɗauki koyarwa mai kyau, za ka ɗauki hali mai kyau ne.
Na'am.
Wannan shine koyarwar Annabi. Ba wai irin mu ne yadda muke kishin ƴaƴanmu ba ne ba da iyalinmu ba, ba irin wannan ba ne ba. Saboda mutum a ɗabi'a san matsayinsa na uba, ko kuma ita uwa a matsayin ta ɗabi'a ta na uwa, ɗanta ko da ba na gari ba ne ba, masha Allah.
Tana son abinta.
Akwai wanda yake ɗansa ba dan na gari ba ne ba, sai ya ji kawai baya son sa.
Na'am.
Wannan ba ɗabi'a ce ta uba ba, ko kuma ɗabi'a ta uwa, musamman ma uwa. Ko da ya koya ma yake dai ɗanta ne fin nihaya.
Na'am. Kuma tana so abinta a haka.
Tana son kayanta. Shi kai ma haka wani lokaci duk da ma za ka ɗan ba sosai ba, amma dai ɗanka ne na tsotson ka jikinka, bayan da za ka yi da shi.
Na'am. To akar makalla ban san ba za mu je hutu muka dawo sai mu ɗora.
Insha Allah.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu koma wajen malam sai ɗora mana wannan bahasi. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Insha Allahu masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Insha Allah akar makalla kuna na mana bayani sai muka je hutu.
Muna shimfiɗi ne maka kafin mu shigo mu koma kan hadisin da muka zo.
Na muna ana da sosai.
To muna so, ni na son samar da wannan fasila ɗin ta tsakanin wani lokaci ɗin Malam Mustapha,
Akar makalla.
Ko abin da suke ce masa qiyasul ghaib ala al-hadir.
Na'am.
Qiyasul ghaib ala al-hadir. Abin da baka san shi ba,
Mhm.
baka da tasawur ɗinsa, baka da saninsa, sai aka faɗa maka shi a matsayin ma'ana kawai, aka kawo maka sunansa misali.
Mhm. Mhm.
To aka faɗa maka shi, abin da mu ta saba yi, abin da ɗabi'ar mu ta ɗan adam mu muke yi da muka saba da shi, abin da ba mu gan shi ba, in aka ba mu labarinsa, to kai tsaye muka misalta shi da abin da muka taɓa gani.
Ta saba da shi. Mhm. Mhm. Eh, sai ya zamanto mun sa shi daidai halin da muke rayuwa ko daidai abin da yake ga hannunmu.
Aha. Aha. In labarin gari aka baka, aka ce maka Konni misali, ni ban taɓa zuwa Konni ba, ban taɓa ganin Konni ba.
Mm. Eh, sosai. A insha Allah akramakallah za ku zo ku gani insha Allah.
Ka gane? Abin da zai zo sai in kwatanta wani gari da na taɓa gani.
Eh, in an ce tana da kaza tana da kaza, sai ka ce kamar gari kaza kenan.
Sai yawa, ko da ban faɗa ba.
Sosai.
Tunda ai wancan kamanta min da za a yi, dole sai akwai makamancinsa a wurina sannan ai zan san shi.
Sannan ku fahimci shi sosai.
Kamar mutum ne aka ce masa misali raƙumi, in bai taɓa ganin raƙumi ba, ba zai taɓa kawo hoton raƙumi a ransa ba.
Sosai.
Amma aka ce masa raƙumi, to zai kawo hoton raƙumin da ya taɓa gani.
Na'am.
Sai ce eh, ana ba shi labarin irin wannan ne.
Mm.
Amma da za a kawo masa raƙumin da ake nufi, zai kalan sama daban ne da wanda ya taɓa kawo a hoton a ransa.
Sosan gaske ya bambanta da sosai.
Yawwa, kaga to ya ƙiyasta mai wanda bai gani ba, ya kwatanta shi da wanda ya gani.
Da wanda ya gare shi. Sosai.
Muna da wannan ɗabi'ar mu 'yan adam a kusan komi, dangane da abin da yake gaibu ko kuma abin da ba mu taɓa saduwa da shi ba.
Mm. Mhm. Mhm.
Duk lokacin da aka ba mu labarin shi, to mukan kwatanta shi. Aka ce mana uba, mun kwatanta shi da uba da muka sani ko mu kanmu da mun zama iyaye misali.
Sosai.
In aka ce mana ɗa, to za mu kasanta shi da namu. Aka ce mana son uba, za mu kwatanta shi da namu.
Mm.
In aka ce mana son uwa, yanzu maganar da muke yi, sai za mu kwatanta shi da wanda muka sani na iyayenmu.
Mhm. Sosai. Sosai.
Haka ne?
Na'am.
So saboda haka a nan wurin wannan kiyasin wani lokacin ba wani lokaci ba mana, ana yin kuskure da yawan gaske a wannan wurin.
Na'am.
Ba safai ake yin daidai ba.
Sosai. Ko dai ya zam an aza shi ya yi yawa ko kuma ya yi kaɗan.
Ya ko ya riga.
Sosai.
To in aka ce mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana son yarsa, wani so mu za mu fara kawo a cikin ranmu?
Allahumma salli ala Muhammad. Mhm. Irin son ɗa da uba, irin son da nake ma ɗana wanda kowa yake ma ɗan shi sosai.
Masha Allah. Aha. Madalla, wannan shi wannan shi ne.
Na'am. Mhm, mhm, mhm.
Wannan nuktar nake so mutane wani lokacin tana samu muna yin kuskure sun gaske.
Musamman a haƙƙin ma'asumi wannan kuskuren da yake faruwa sosan gaske.
Yawwa, kuskure mu na tasawuri wanda yake ba daidai ba.
Mhm. Wanda kuma za ku ga duk mafi yawancin saɓanin mansha'uhu nan ne.
Wannan ne madalla manshi'in saɓanin mu wani lokacin da mutane a nan ne.
Daga nan ne.
Mukan daidaita wannan ma'ana ɗin da za a ba mu da irin wanda muke da ita.
Na'am.
Sai mu ce wai shi me yasa zai so zai fifita tsatsonsa? Ko da ke ai ɗabi'a ne, kowa ma yana fifita tsatsonsa.
Na'am. Wanda wannan ibara akar makala mafi yawanci ita waɗansu suka fi amfani da ita.
Sosai, sosai. Kun zo kun ce ba addini ba gado, kuma kuna ƙoƙarin tabbatarwa cewa manzon Allah ya gadar wa 'ya'yan gidansa wannan addini ɗin.
Na'am.
Gado a nasa ƙiyasi ɗin wanne?
Mm.
Irin mu da muke gadar da wata dukiya tamu zuwa ga 'ya'yanmu.
Ina mutum ya a namu iyali. Sosai.
Sai zama hakkin ko wani littafi da ka wallafa, sai zama ɗanka shi ke da hakkin daga baya ya ci gaba da buga wani littafi ɗin da yaɗa shi ko karanta shi. Sai zama gadon gidansa.
Na'am.
Haka muke ƙiyasta abu. Wanda shi kuma manzon Allah da za a ɗan koma baya kaɗan a ga abun, sai za a gane abun, na'am haka Allah ya so daga zamanto daga tsatsonsa ne, amma ba sabab ba abin da ke suka ba illa tamma bace ba, ba sababi ne cikakke na kasancewa tsatsonsa ne ba, shine sababin wannan gadarwar da wannan koyarwar da wannan cewa shine la'adar, su ne la'adar addini din ba.
Mhm. Mhm. Mhm.
A'a, la yantiqu anil hawa ita ce ka'idar farko.
Mm. Wa ma yantiqu anil hawa.
Yawa, ma yantiqu anil hawa in huwa yuha.
In huwa illa wahyu yuha.
Sadaka in ya ce tsotson gidansa shi za a bi, ko tsotson gidansa shi ya fi kowanne tsotso
Mhm.
ɗaukaka, wannan ba ra'ayin sansa ba ne a matsayinsa na uba ba.
Mhm.
Wannan aikin Allah ne, zaɓen Allah ne.
Da gaske akar makalla ita wannan ƙa'ida ita ake mantawa da ita wannan da kuka faɗi.
Yawa.
Na cewa Allah ta'ala ga yanda ya siffanta mana manzon shi.
Yawwa.
Mu kuma sai mu ɗauke shi da sosan gaske.
Mu ƙiyasta shi da kanmu. Ƙiyasta shi da kanmu.
Mhm, mhm.
Sam ba wai atifa ce ta ubuwa ba, ba so ne na bunuwa ba, na ubuwa ba ko na umuma ba, wannan ba ne ba.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
A nan wurin tanfidun li amrillah.
Mhm.
Walau taqawwala alaina.
Ba'da al-aqawil la akhadna minhu bil yamin summa laqata'na minhu al-watin.
To ina zai sa san ransa na ko son ɗansa ko son ƴarsa a matsayin na uba, ina zai sa shi a cikin lissafin Allah?
Annabi Nuhu ya ta kasance.
Madalla.
Afwan malam, na shigo muku da wani magana.
Ai
In dai har ya kasance ɓangaren ga ta Annabi Nuhu.
wannan atifa ta ubuwa ai ga ta a nan mun ganta a annabi Nuhu. Sai ma aka masa gargaɗi.
Ya ce kuma rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm.
Aka ce innahu amalun ghairu salih.
Innahu laysa min ahlik.
Ya ce innahu ibni. Aka ce sa'a.
Inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq.
In ibni
Allah ya ce mishi la.
a'a, innahu laysa
Innahu laysa min ahlik.
innahu amalun ghairu salih. Tsotsonka ne, amma a nan tsotsonka ba shi da itibari.
An yi hasfaɗi ne.
Yawwa, ba ɗanka ba ne ba, ba ahlinka ba ne ba. Daga tsotsonsa fa ya fito, na'am hakikatan daga tsotsonsa ya fito. Amma ta kai ga Allah lissafin ba lissafin Allah ba lissafin tsotso ba ne ba. Lissafin amalu salih ne.
Allah.
Tunda ko ya zama to amalu ba amalu salih ba ne ba, ko da daga jikin naka ya fito ba shi da itibari.
To bai da itibari.
In amalu salih ne to nan ne zai zama to, kuma ko da ba daga tsotsonka yake ba, ko da ba da Imam Ali daga tsotson manzon Allah yake?
La. Amma kuma aka iya aka sa shi cikin.
Madalla, aka sa shi cikin ahlul kisa'i, aka sa shi cikin mubahala, aka sa shi cikin Ahlul Baiti, ba ma ta ɗara nan ma, ta ma ɗara nan ma, ta ma ɗara nan, ya zama ransa daidai yake da ran manzon Allah sallallahu alaihi wa ya ce ana wa anta ya Ali min nurin wahid.
Mhm. Mhm. Wane mutum?
Ni da kai haske ɗaya ne.
To fa.
A ayatul mubahala ya zama nafsun nabi, anfusukum aka ce ai, ya zama nafsun nabi, daidai yake da nafsun nabi. Sa ne?
Wato wannan shimfiɗa akar makalla da gaske tana taimakawa mutum wajen ya san alƙadarin.
Aha. Sai da haka ba a makance muke yi ba, kawai abin mun ɗauko shi ne saboda tsotson manzon Allah ne. To muna cewa mutane ko da a matsayin tsotson manzon Allah ɗin ne ma, ya dace a masa wannan ihtiram ɗin.
Tunda na manzon Allah.
Tunda manzon Allah ne. Ko da a matsayin irin namu itibar an ce duk wanda yake son ka ai ba zai wuce ɗanka ba.
Sosai.
Ko da a wannan ne, to mu muna cewa a aslan gaskiya a nazara shari'iyya ba haka ba ne ba.
Na'am.
Na'am, tsotson iya da nashi ma'ana ɗin, iya da nashi girma ɗin, lakin in ya cika sharaɗinsa na amalu salih, to sai zamanto ya cika kamala guda biyu. Gashi amalu salih ne, kuma gashi tsotson manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Shikenan.
Na'am.
To sai da Zahra salamullahi alaiha sai ya ce mata ita ce ummu abiha.
Salam.
Wani makami kuma nan wani na buga ƙwaƙwalwa.
Wato shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi da kanshi ya bata wani matsayi yanzu.
Ya ɗaga ta matsayin mahaifiyarsa, mahaifiyar babanta. Wannan yana buƙatar dogon bayani.
Bahasi ne mai zaman kanshi sosan gaske.
Ba sai da mai zaman kansa. Wannan matsayin ummu abiha ke karanta. Wannan laƙabin kaɗai da za mu tsaya kuma daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fito.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Alladhi la yantiqu anil hawa. Ba wai san rai ba ne ba, kawai tsabar tausayi ne irin na uba ya ce mata ita ce mahaifiyarsa ba, mahaifiyar mahaifinta. Ba haka ba ne ba. Wata daraja ce a nan wurin da yake ita ce mace ce kaman ma wanda take cikin gidanta ba mai fitowa.
Sosai.
Saboda haka ba za a ga wannan aiwace ba, sai dai wanda ke zaune da ita ne wai san wannan.
A cikin gidan lokacin zai yi.
To shi kuma manzo ya so ya bayyana wannan. In zai tafiya ita ce gidan ƙarshen da yake zuwa. In ya dawo daga tafiya ita ce gidan farkon da yake zuwa.
Gurin farko da yake zuwa sosai.
In ya tashi sallar asuba Gidan farkon da yake masa wa'azi tasar da su.
Sai ya je ya ƙwanƙwasa musu. Mhm.
Ita ce kaɗai in ta shigo majalisarsa yakan tashi ya tarbe ta kuma ya zo ya zaunar da ita inda yake zaune, shi kuma ya zauna a gefe.
Ya tarbe ta. Mm-mm.
Akwai buga ƙwaƙwalwa a nan ko babu?
Wato akramakallah, shi wannan bayanin da kuke yana ƙara hiddoma mai kallo irin matsayin da gare ta ita wannan amanan da manzon Allah ta'ala ya bar ma wannan al'umma.
Manzon Allah ya bari.
Shi kan shi manzon Allah mu'amalan da yake da ita yana so ya nuna ma duniya fa wannan ta musamman ce.
Ta daban ce, ta daban ce. Sadaka in yi buɗe baki ya ce ita ce sayyidatu nisa'il alamin,
Mhm.
ba wai i'tibatan ba ne ba in ji Laraba, ba wai hakan nan ba ne ba kawai sauka burutsu ne ya faɗa ba.
Mhm.
Akwai ma'ana.
Kawai ba wai sha ta faɗi ba ne.
Yawwa, akwai ma'ana. Kuma ma'anar ba kawai faɗi ba ne ba, saboda an danganta manzo irin wannan, an ce ya faɗi kaza akan wane, ya faɗi kaza akan wane, an ta danganta masa irin wannan faɗi ɗin.
Mhm, mhm. Sosai, sosai,
To amma kuma ga faɗi ga kuma mu'amala. Wani lokacin wasu da faɗin kawai suke riƙo da shi su danganta.
sosai.
Sai mu ce to mu yanzu ba mahallin mu ƙaryata wannan dangantawar ba ne ko mu gaskata ta ba.
Mm.
Amma mu ga mu wanda muka yi imani da shi, ga shi ga faɗin, ga kuma mu'amala ɗin, kuma ga shaidar wannan a wajen kowa.
Mhm. A aikace.
Aƙalla naka inda ka ce an faɗa wa manzo naka, kai shaidar wannan.
Mhm.
Ni bai tabbata a wurina ba. Ni ma na musamman na gefe, ni na shaidar wannan, kai ba kai wannan ba.
No.
Amma wannan na ce maka ba ta karɓar murɗiya.
Sosai ta ƙi murɗiya ce.
Yawa, ba ta karɓar murɗiya. Ka sani na sani,
Kuma ka yadda na yadda.
ka rawaito na rawaito.
Salamullahi alaiha.
Yawwa, tambaya a nan, me yasa ni ne aiki da wannan kai ba kai ba?
To nan ga kuma za ku iske son rai ne ya shigo.
Ba za mu ce son rai har can ba a zamanin na ƙarshe ƙarshe ba, za mu ɗan yi uzuri mu ce gado.
Mm.
Me za mu ɗan ɗaura wa gado laifin ba mamaki in mun ga dama.
Mm. Wajadna. Astaghfirullah.
A to in ba haka me za ka ce? Iyaye da kakanninmu dai ban sani me yasa ba, amma su ba su yi wannan abin da ku iyayenku da kakanninku suka yi, ko kuma mu da ba iyayen mu ma ba iyayen kakanmu suka yi ba. Amma mu saboda mu da su duk ɗaya ne muke a asalin mu duk ɗaya muke.
Mhm.
Mu dai kawai mun karanta ne muka ga cewa ga fahimtar yadda take,
Kuma ga yanda ya kamata a yi.
sai muka ajiye gado. Ko ba haka ne ba?
Sosai.
Wannan shine istifsar yayi ko?
Sosai.
Mu sai muka ajiye gado, sai muka riƙa abin dalili ya nuna. Kai ma in ka iya to bismillah, in baka iya ba kuma ka ga cewa ba za ka iya barin gadon ka ba saboda ka saba da shi, to dai wannan duk dai
Kuma kamalan hankali da jarumta tana bayyana ne cikin aje abin da ka gada ka zo ka yi abin da ilimi da hankali ya tabbatar.
gada ka gada ya nuna shikenan. Na ga shimfiɗin yau ma la ba'asa, saboda mutane kar su ɗauka kawai ai to mu ma mun su ma khalifa wasu sarakuna da aka yi su a tarihin musulunci su ma sun gadar ƴaƴansu, su shi ma manzon Allah shi ma haka yi.
So.
Wace wannan qiyasun ma'al fariq ne, wannan kai qiyasul ghaib alal hadir, wannan kuma kuskure ne.
Wallahi. Na'am. Hada. Mhm.
Kiyasin ka a nan bai yi ba.
Sosai.
Yawa, kiyasin a nan bai yi ba,
Yanda mutum ya rattaba ne tun farko a kuskure ya rattaba shi, to dole ko ya karɓi natija sosan gaske.
ko a kuskure ta kuskure. Bayan da za ka kwatanta aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aikin waninsa,
Mhm.
ba zai yi ba. Aikin mu ba masumai ba,
Na'am.
iya ƙayyade da wannan ɗabi'u da Allah ya mana na so da ƙi da ƙaunar ɗa na jikinka da ɗan uwanka da dai ga sunan irin ɗabi'u da muke da su na mutane.
Na'am. Sosai.
Shi ya manzo na iya da su, amma sai dai kuma shi a tarbiyyarsa ya ɗara wa'annan,
Shi a tarbiyyar da Allah ya yi mishi sama ga waɗannan yake, baya cikin wannan ƙaidin da mu muke ɗaure da shi.
ya masa yawwa ya wuce wannan ƙaidinsu baya cikin shi wannan.
Za ka ga duk yanda mutum za ka ga ya fi son kanshi, ya fi son nashi, ya fi son to sosai.
Yawwa, nashi ya fi son ɗan uwansa, ƙabilarsa, yarensa, ga su nan.
Amma su kuma masu mai kamar yadda kuka ce za ku ga su
A sun tsallake wannan. Don mene tarkizi akan manzon Allah? Saboda kada wani ya ce ai wannan kuma Ƙagen naku ne.
Ku ne kuka yi sosai.
Ya to mu zo kan manzon Allah kawai sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Na'am.
A nan da ai baka da kabli da yau baka da aha, baka da kabli da ba'adi akan sa ko?
Baka da kwankwanto sosai sosai. Mhm.
To mu zo dukan mu ma ra'ayin mu hakan ne.
Na'am.
Mu ma kanmu ma'asumin nan ba mu ce ba aslan a kusa da manzo Allah suke, barantana mu ce sun ɗara shi, wal iyazu billah.
Na'am.
Ba wanda yake ɗara shi. Babban wasiyin nasa kansa cai ni ba wani abu ne ba illa bawa daga cikin bayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Abdun min abidi. Mm.
Ba mabiyi ba ma yake ganin kansa, ba ganin kansa mabiyin manzo ne shi. Shi bawan manzo ne.
Kuma shina ma alfahari da haka.
Kuma ya alfahari da wannan.
Na gode.
To ƴaƴansa za su sa da wata magana?
Su me za su ce?
Su bi za su ce. Shi yasa su suke cewa mu hujjojin Allah ne, amma uwar mu Fatima salamullahi alaiha hujjar Allah ce akan mu.
Salamullahi ala maulati.
Su uwarsu ma tafi suke gani.
Mm.
To da kada mutum shigo mun da kabli da ba'di. Maganar sani ne da ilimi ne. Ka zo akan ta. Sai mu koma kan riwaya mu bayan wannan shimfiɗin.
Sosai akar makalla sosai.
Yawa, sai mu koma kan riwaya mu. Mun zo kan wannan gabar take cewa bayan ita Arrawiya
Mhm.
Aisha Ummul Mu'minin ta zo kan wannan maganar cewa Imam Ali bayan ya ga mutane bayan rasuwarta ya ga mutane sun canza masa fuska, sun hatta sallama su ba sa karɓa, ba wanda hatta aiki ba a bashi, hatta sai ga ce to kuma dama akwai wasiyar manzo Allah ya ce masa ya haƙuri, sai ya ce to bayan da zai dole ya koma ya musala.
Mhm. Na'am.
To wannan faɗin mu ne, mu bar wannan duka, mun ce mu kawai za mu faɗi kawai matanin riwayar nahnu war riwaya.
Abu da ruwaya. Nahnu war ruwaya. Na'am.
Sai ta kazo ta ce to ya kira Abubakar ya ce masa ka zo min gidana. Sai ya ce masa falamma tawaffat yani Fatima aje wa kana li Ali min an-nas wajhun hayatu Fatima, duk da mun kanta nan gurin.
Na'am.
Falamma tawaffat istankara ala wujuhin nasi. A lokacin take sai da salamullah take da ranta, to akwai dan sauran mutunci da sauran dan mutuntawa daga mutane zuwa gare shi, san akwai dan sauran sa dan sauran mutuncin sa a fuska a wajen mutane lokacin da ita yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take da rai.
Mhm. Na'am.
Bayan ta rasu wannan dan mutuncin da yake da shi sai ya zama kawai ya ɗauke babu, mutane duk suka canza masa fuska.
Na'am.
Haka da yanzu wani dan shi'a ne zai zo ya faɗi wannan magana din, a ce ka ji maƙaryaci.
Ya za a yi a ce duk sahabai sun canza ma Imam Ali huska?
Dukka su canza Imam Ali fuska.
To amma kuma da yake
Rabi'a wace ce?
Aisha
Daga cikin gidan take ko ba ta cikin gidan? A nasu ra'ayin ma daga Ahlul Bait take ai ko?
cikin na'am.
To shikin daga Ahlul Baitin ku, daga Ahlul Bait. Ana ku ra'ayi din. Faltamasa musalahata Abi Bakrin wa mubaya'atihi. Sai ga to bayan da zai dole ya nemi sulhu ya yi kuma bai'a.
Mhm.
Aƙalla saboda a ɗan dawo a yi mu'amala dai
Mhm.
ko za a buƙace shi a wani abu. Walam yakun tilkal ashhur, wato duk wannan wata shida din a riwaya ta tun ta faɗa, duk wannan wata shida din da ya ƙi yin bai'a.
Mhm.
Yadda da farko an zo an ɗauke shi da gidan, an ɗaure shi da igiya, an ja shi, an kai shi masallaci. Hatta wannan hauragiyar da aka yi shi bai bai'a ba.
Na'am.
Bai'ar zur, bai'ar dole bai yi ba.
Mhm.
Kuma ya zauna bayan ta wata shida a rayuwarsa sai da bai yi ba.
Salamullahi alaiha.
Tunda shi kansa mijinta bai yi ba, ta ba haka magana, ba magana ita kuma ta yi ko ita aslan ma ta ce fushi ta yi, bata ma sake masa magana ba har da suwar ta ga magana bai'a.
Ita tana fushi da su. Mhm.
Fa arsala ila Abi Bakr an atina wala ya'tina ahadun ma'ak. Mun karanta wannan ɓangaren ma.
Na'am.
Yace masa ka zo gidana, ka Ka'aba kenan.
Mhm.
Ba Ka'aba bai bata zuwa wurinka muka ce ko Ka'aba sai dai kai ka je mata.
Sosai.
Yace ka zo gidana, amma ka zo kai kaɗai, wala ya'tina ahadun ma'ak, ka zo kai kaɗai.
Na'am.
Sai ta yi sharhi mai riwaya ɗin, ba ni ba mu muka sharhin ba.
Mhm.
Karahiyata li mahdari Umar.
Mhm.
To ce saboda me yasa ya ce Abubakar zo shi kaɗai? Baya son Umar ya zo tare da shi ne.
Mhm.
Faqala Umar, Sai Umar yake faɗa wa Abubakar lokacin da mai kira ya zo, la wallahi la tadkhul alaihim wahdaka. Yace ba za ka je ka ce ga wurin su kai kaɗai ba, tunda ga su yan dama ne kenan, ba mutum ɗaya ba ne ba.
Na'am. Na'am.
Faqala Abubakar, wa ma asaituhum an yaf'alu bi, me ka ɗauka za su min ne, me kake tsammanin za su iya min ne?
Mhm.
Wallahi la atiyannahum, ce wallahi sai na je musu,
Mhm.
kuma ba tare da kai ɗin ba. Fa dakhala alaihim Abubakar, Abubakar zo ce gidansu, da Ali ya gansa fa tashahhada Aliyun, Ali ya gansa ya ce la ilaha illallah. Ba za mu yi sharhi ba.
Na'am.
Yawwa, nan na dan fara motsi. A ba za mu yi sharhi ba, wucewa za mu yi.
Na'am. Na'am, akramakallah.
Yawa, wucewa za mu yi.
Na'am.
Fatashahhada Aliyun faqala inna qad arafna fadlaka wama a'taka Allah wa lam nanfas alayka khairan. Mun san falalarka da abin da Allah ya baka, mu kuma ba saddu ba ne ba ga alheri zuwa duk wani alherin da zai zo gare kan, ba saddu ba ne ga wannan alheri din ba.
Na'am.
Saqahu Allah ilayka, wanda Allah ya kawo maka shi. Walakinnaka astabdatta alaina, amma ka mana takakarya ne.
Mm.
Ka yi istibdad na wurin shine ka kamar ka ce a Hausa ka ce ka mun ƙwace ne,
Mhm.
ka min murdiya ne.
Na'am.
Yawwa, astabdatta alaina, ka mana murdiya ne.
Na'am.
Bil amri, akan wannan al'amari din.
Na'am.
Kuma kowa san wannan al'amari ake nufi a nan, al'amuran khilafa ne. Wa kunna nara li qarabatina min rasulillah sallallahu alaihi wa sallama nasiban.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Mu kuma muna gan saboda tsotso da muke da shi da kusanci da muke da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna da shiya a cikin wannan khilafa din.
Mm.
Hatta fadat. To ga a nan gurin akwai magana muka ce
Mhm.
ba wannan kaɗai magana ta sa Abubakar ya kuka ba, akwai wasu maganganu da ya ci gaba, amma dai riwayar aka takaita ta, aka tafi aka ce hatta shi kansa Abubakar din ya kama kuka.
Faru. Dole zai zamanto akwai waɗansu maganganu da sosai gaske, sosai.
Aka ci gaba da faɗa suka yi masa ta'asiri. Da ita kanta wannan magana din ba magana ta'asiri ba ce ba.
Mhm.
Sai ya ce hatta fadat an Abubakar, falamma takallama Abubakar, sai da ya zo kuma shi kuma lokacin daurinsa da yayi magana, qala wallazi nafsi biyadihi la qarabatu rasulillah sallallahu alaihi wa sallam ahabbu ilayya an asila min qarabati. Daga ce to tsotson manzon Allah ne a wurina ya fi dacewa in yi sila su, ma'ana in sadar da wannan tsotso din fiye da nawa.
Mhm.
Ko haka ba? Wa amma alladhi shajara bainana, amma abin da ya faru tsakaninmu,
Mhm.
samin layi a nan wurin,
Na'am.
wanda suke inkarin cewa ba abin da ya faru.
To, amma gashi nan da kanshi ya faɗi abin da ya faru.
Yawa, kuma rawiya
Aisha.
duk wanda yake karyata ba abin da ya faru lafiya lau komai fulful, a'a ba haka ba ne. Gashi na amma alladhi shajara bainana wa bainakum min hazihi al-amwal, sai mai da abin da yake faruwa a can haka shi amr ya ce masa, bai ce masa mal ba.
Na'am.
Shi kuma a nan sai yake mai da qadiya din ta zama menene?
A mas'alan Fadak da Akhmas ɗin.
Mas'alar kuɗi ne. Yawwa, akhmas din Khaybar da sauransu da sauransu.
Na'am, sosai.
Yace bainakum min hadhihi al-amwal falam ala fiha anil khair. Wato ya san ya so ina ganin kamar shi ina ganin cewa fushin Imam Ali shi kansa iya da alaka da fushin Zahra ne, iya da alaka da fushin sai da Zahra ne, da kuma alhalin ba wannan ba ne ba.
Sayyida Zahra salamullahi. Na'am.
To amma mu je gaba.
Mhm, mhm.
Walam atruk amran ra'aytu rasulullah, ni kuma kaga iyalan har yanzu akan kan bakarsa cewa ni ba zan bar al'amarin da na ga manzon Allah yana yi ba.
Na'am.
Ra'aytu rasulullah sallallahu alaihi wa sallama yasna'uhu fiha.
Mhm.
Fiha wacce a sadaka, tunda ya ce abin da manzon Allah ya bari sadaka ne. Ni kuma wallahi ba zan iya wani abu da na ga, wato koda yanzu ka kira ni, koda sulhun kake buƙata, wannan sulhun ba iya nufin zan bar wannan ra'ayin da na faɗa wanda dan shi na hana wannan abu, dan shi na hana ita sayyida wannan gadon na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan dukiya ta manzon Allah, ni ba zan bar wannan ba.
Mhm. Mhm. Sallallahu. Mhm.
Sana'atuhu. Faqala li Abi Bakr, sai shi Imam Ali ke cewa Abu Bakar, maw'iduka al-ashiya,
Mhm.
yammacin alƙawarinmu da yammacin yau,
Na'am.
lil bai'a, saboda in maka bai'a.
Mhm.
Falamma salla Abu Bakr adh-dhuhr raqiya ala al-minbar, da ya salla azhar ya hau kan minbari, fatashahhada, ya tashahhudi, wa dhakara sha'na Ali wa takhallufahu anil bai'ati.
Na'am. Mhm.
Ka sake samun layi a nan gurin.
Na'am.
Ya hau minbari ya yi magana, ya ambaci Rashin bai'a da Imam Ali yayi.
Na'am.
Don me yayi takhalluf, don me ya ƙi zuwa, ya jinkiri, ya ƙi zuwa yin bai'a.
Yayi jinkiri. Na'am.
Ya ambaci wannan. Shahid na biyu again, wanda yake cewa a'a, tun a ranar ya ɗauki zanin sa ya ɗaura a tsakiyar sai a guje je bai'a. Haka suke rawaito a wasu ruwayoyi.
Na'am.
A nan Abubakar ya hammu da ce ya ƙi yin bai'a na tsawon wannan watanni din.
Na'am.
Wa azarahu, sai masa uzuri, ya masa uzurin da ya sa bai bai'ar din ba. Ya kawo uzurin cewa ga akwai uzurin da ya hana shi yin wannan bai'a din.
Na'am.
Billadhi a'tadara ilaihi, da abin da shi ya bani ya ce wannan shine uzuri na.
Imam Ali alaihi salam.
Thumma astaghfara wa tashahhada Ali, sai shi ta Ali ta zo, dorin Ali ya zo, sai ya istighfari, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa. Yayi istighfari, ba wannan ba dole wannan na faɗa din ba, yayi istighfari haka kawai da ta faɗa.
Na'am.
Yayi istighfari, yayi kuma tashahhudi.
Na'am.
Yayi istighfari, yayi tashahhud, la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Fa'azzama haqqa Abi Bakr, sai girmama ta haƙƙin Abubakar. Wa haddatha anhu, wa haddatha annahu lam yahmilhu ala alladhi sana'a, kuma sai bayanin cewa shi fa ba abin da ya sa shi ya ƙi yin bai'a din, abin da ya ingiza sai ya sa shi wannan aiki na ƙin yin bai'a.
Na'am.
Alladhi hamalahu ala alladhi sana'a nafasatan ala Abi Bakr, ba wai yana nufin yana munafasa ana wurin kamar gasa, ba wai saboda gasa da Abubakar ba ne fa ya ƙi yin bai'a din ba, ko ba ka ba?
Na'am. Na'am.
Wala inkaran, ba kuma inkari ba ne bai sa shi wannan, alladhi faddalahu Allah bihi, abin da Allah ya bashi na falala ba. Walakin na nara, ka duba ga wata abun mamaki a nan wurin. Ni kullum na karanta wannan wuri ina mamaki.
Na'am.
Hatta a wannan matsayin, hatta a wannan wurin, ha'ilau da shi ma Imam Ali yana kan
Bakan shi bai sauka akan cewa haƙƙin shi bai.
yawwa, ya kan bakansa, shi ya bai sauka akan hakkinsa ba ne ba.
Na'am.
Hatta a wannan wurin, bayan wata 6 a gurin, a masallacin, a halarar wannan wanda suke halara a cikin masallaci ɗin, da halarar shi Abubakar, wanda kuma hatman za a samu Umar ma shi ma yana wurin.
Na'am.
Duk ya faɗi wannan magana sai ya ce to amma lakin na nara lana fi hazal amri nasiban. Ya sake faɗin hujjarsa, haga sake faɗin hujjar da sake maimaita ta hatta akan mutane.
Yana nuna cewa yana akan bakan shi.
Da baya kan bakas ca sai na mun yi kuskuren fahimta ne. Dole a nan mu sharhi. Zai ce wata mummunar fahimta muka ko kuskure muka yi a fahimta, ko kuskure ne a fahimta.
Na'am. Sosai.
Haka ne kuma yanzu na tuba wannan, na ja da baya, na bar wannan fahimta din. Kawai haka ne ba?
Sosai.
Inda wannan shine ra'ayin. Har yanzu yana kan bakarsa. Ya ce muna ganin muna da nasibi a cikin wannan al'amari din. Fastabadda alaina. Na yi mamakin wannan ibara din. Na yi mamakin karara wannan ibara din a cikin jama'a.
A cikin masallaci kuma gaban jama'a.
A cikin jama'a. Wacce in a cikin gida ya faɗe ta to a tsakanin su ne kawai. Ta amana a cikin masallaci sake faɗin nafsin ibara.
Su bi kawai.
Kuma ba wai irin nafiyin ta yake ba.
Kama karya aka mana.
Tabbatar da ita yake yi.
Sosai.
Mun ɗauka ne ya mana kama karya, a ba haka ba ne ba, kama karya aka mana, mu haka muke gani. Fastabadda alaina fawajadna fi anfusina. Sai yasa mu kuma sai muka yi fushi, muka samu rashin jin daɗi a cikin ranmu. Shikenan sai aka yanke maganar.
Na'am.
Riwaya ta yanke daga nan.
Na'am.
Me ya faɗa da aga, me ya ci gaba da faɗa, me aka faɗa, ya yanke, sai ta yanke daga nan gurin. Fawajadna fi anfusina, to mun wannan mata wadatar. Ya mun yi fushi.
To, insha Allah malam suna ce mana kuma lokaci yayi.
Gani? To bari mu kammala wannan ibara din.
Na'am.
Wajadna fi anfusina fasarra bizalika almuslimun, mutane musulmai wai suka farin ciki da wannan, wa qalu asabta, eh lalle ka faɗi daidai, ka faɗi gaskiya. Musulmi suka faɗa Imam Ali, bai ka faɗi gaskiya.
Na'am.
Wa kana almuslimuna wal muslimuna ila Ali qariban, wa kana almuslimuna ila Ali qariban hina raja'a al-amra al-ma'ruf. To lokacin da ya bar, ya wato ya dan yi tanazuli akan wannan tsaurin nasa, yi wannan bai'a din, to musulmi sai daga wannan wurin kuma sai suka dan dawo suna dan mu'amala da shi, yawwa, suna magana da shi, yawwa, sai su kusance shi bayan wannan.
Na'am. Kyautata mu'amala da shi. To insha Allah akar makalla in mun samu dama muna iya mu ƙara ɗorawa akan kafin to insha Allah.
Wannan riwaya ta kare kenan haka na.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allah, masu kallon mu barkanmu da dawowa. Insha Allah malam, yanzu lokaci ne na masu kallo. To za mu fara da saƙonnin da ba mu samu jiya muka karanta ba insha Allah.
Je makaranta ba sosai. Na'am, insha Allah.
Akwai saƙo daga wannan numba 4212 a ƙarshe ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi Alwilaya TV Hausa, da fatan kun wuni lafiya. Da Allah a taimaka min da shirin shugabar mata wadda Malam Awal Ibrahim yake gabatarwa. To insha Allah masu kulawa da wannan ɓangare za su diba wannan saƙon naka, kuma insha Allah za su tura maka shiya. Allah ya ba da ladan. Sai Malam Sadiq Sokoto, Malam Sadiq Umar Sokoto kenan, ya ce salamu alaikum Mustapha Garba, tambaya ita ce wane uzuri ne mai girma ya hana halifa zuwa jana'izar Sayyida Fatimata Zahra salamullahi alaiha? Tambayan da Malam Sadiq ya yi kenan, wani uzuri ne ya hana shi Abubakar lokacin yana halifa ya zan bai halarci sallan Sayyida Fatimata Zahra salamullahi alaiha ba. To insha Allah kenan ban san ba malam ko za ku.
A nan ba an ce shi yana da uzuri ba ne ba. An ce ita ce ta ce kada kowa daga cikin su wannan ya halarci jana'izarta, a mata sallah, abu ne ta sirru.
Na'am. Kada Kenan wannan ba ta karan kanshi ba ne.
Abu ne ta yawa, ba zaɓen kansa ba ne ba cewa a rashin halarsa zai zama to akwai ta abin tambaya ne.
Na'am. Na'am.
Sai da nan ita ta ce.
Na'am.
Amma haga misali a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya hana su hallara farkon rasuwarsa har kwana biyu ga wasu tana ajiye, haka ai shagaltuwa ne da matsalar bai'a da shauransu shi sa wanda ba san cewa an binne manzon Allah ba da suka ji tono ana tattare ƙasa da shauransu.
Sallallahu alaihi. Ya za a yi a nasaba. Na'am, har an kammala.
An kammala maganar binne shi. Sannan suka yi sallah kan kabarinsa ko abu kama da haka. Sai da wancan za mu ce wancan a wancan ta farkon ta manzon Allah shine za mu ce an samu shagala. Amma ta wannan ita ce ta yi wasiya cewa a yi wannan a fake kada kowa ya hallara.
Na'am. Kar ya halarta. Wala Allah kuma saboda wani saƙo da take so ta isar.
Ga ta isa shi ai muka cewa zuwa yanzu.
Kuma ya isa. To insha Allah akar makalla sai mai wannan namba 3498 shi ma dai saƙon sallama ne ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. Sai kuma mai wannan namba 30 65 a ƙarshe, shi kuma saƙonni ne wanda daga ciki akwai hanna foto a ciki. Muna godiya sosai, Allah ya ba da lada. Shi ma wannan namba 6630 a ƙarshe cewa yake assalamu alaikum wa rahmatullah. To wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna godiya sosai, Allah ya ba da ladan zumunci. To insha Allah akar makalla shi ma dai wannan malamin mai namba 8331 ya ce salamu alaikum, yanzu ba na kama tashar Alwilaya, ko me ya faru? To insha Allah ko kun canza frequency ne. To insha Allah malam masu kulawa da ɓangaren nan za su yi maka magana, amma a iya masaniyar da gare ni ba a canza frequency ba. Za ka sake satin ne insha Allahu za ka same ta. To insha Allah sai wannan saƙo daga Muhammad Rabi'u Yunus yake ce assalamu alaikum, don Allah ina to muna godiya sosai malam, wannan saƙon nashi bai da alaƙa da shirinmu.
To sai mai wannan nomba a 5760 a ƙarshe ke, salamu alaikum, barka da haka, gafarta ina da tambaya ne, shine Shi'a Imamiyya akwai karatun sirri a raka'a ta biyu na sallah? To insha Allah wannan tambayan ita ma dai ta ahkam ne, insha Allah masu ahkam za su diba sai su baka ansanta.
Fiƙo ne.
To akar makalla, waɗannan su ne saƙonnin da muka samu. Insha Allah ban san ko za ku ɗora mana bahasi ba kafin mu samu kira.
To bahasin dai yadda muka faɗa shine mun so mu kawo waƙiyar cewa wannan waƙiya ɗin ta tabbata ko bata tabbata ba.
Na'am. Ta tabbata. Na'am.
Bayan shimfiɗi da muke da nuna daraja da maƙamin wannan gida ɗin, inda muka fahimta daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma sannan yanda ya zo a cikin riwayoyin dukan ɓangare guda biyun.
Allahumma salli ala Muhammad. Biyu. Na'am.
Na'am, wani zai ce wannan ba buƙatar taɓo wannan ɓangare ɗin saboda ko ba komai, yadda dai neman kusanci da ake da juna yanzu, neman irin kamar abin da kiransa wahda da shauransu haka, muna cewa mu lama ne, babu wato babu mu'arada, babu saɓani tsakanin bayyana wata haƙiƙa tarihiyya da wannan wahda ɗin ko da wannan kusanci ɗin ko da wannan zumuncin da ake da shi, musamman ma a irin yanzu da yanzu Yahudawa sun haɗa kai da ƙafa da gwiwa da kai da ƙwarƙwata duk akan da komai da komai ba har da don haɗa akan musulmi, kuma suna so su ga yawa sun gama da al'ummar musulmi, sun gama da addininsu, sun tabbatar da Yahudawa a kansu.
Da komai da komai, har da kunne da haƙori sun haɗa sosai, sun kai ƙarshen.
Na'am, wannan na'am
Malam, to muna da wani bisa layi.
na'am
Assalamu alaikum rahmatullah.
Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah malam, barka da warhakan.
Allah taimaka.
Amin bijahi Zahra al-Batul.
Gidan lafiya?
Alhamdulillah malam, ya sunan malamin? To muna godiya sosai malam, Allah ya ba da lada insha Allah. Da fatan malam zai sake kira in ma wata tambaya ce ko kuma mulahaza, insha Allah muna jira. Muna godiya sosai. Yawa, kamar yadda kuka ce akar makalla.
na'am.
Na'am.
Sai nake cewa to saboda wannan, na'am, ba mu'arada tsakanin munasaba an ta zo a cikin addinin musulunci. A sake a namu a tamu mahanga ɗin, aƙalla in ba mu ce ba muna so wai mutum dole sai ya yi aiki irin wanda muka, kuma sai ya yi imani irin wanda muka, kuma sai ya ɗauki matsalar ta fuskar da mu muka ɗauke ta ko muka kalle ta ba.
Na'am. Muka kalle ta.
Ba muna nufin dole sai ya yi abin da mu muke ba, ko kuma muna so dole mu tabbatar masa gaskiyar abin da muke yi da rashin gaskiyar abin da yake da matsayin ya bar abin da yake zo ya mu abin da muke ba.
Na'am.
A'a, kada a kalli abin ta wannan fuska ɗin. Aƙalla ka kalli abin ta fuskar cewa me yasa mu muke yi,
Sosai.
me ya dalilin mu. Saboda yawancin mutane ba sa mana uzuri,
Sosai.
ko ba gaskiya ba, ba sa mana uzuri akan abin da muke. Duk abin da muke kawai su ɗauka kamar mu kawai mu muna yi ne saboda musguna musu, ko muna yi ne saboda dai kawai tsokala, ko kuma saboda muzantawa, kamar wata wazifa ce ko wata ibada ce, muzantawa wasu ko zagin wasu inda suka ɗaukan abun zagi ne.
Na'am. Na'am.
Ni tunda abun nan waƙe ne, kuma waƙe ɗin ya tabbata a gare ni, saboda haka ni ga abin da na fahimci waƙe ɗin, ga matakin da na ɗauka a kansa.
Sosai.
Kai in baka fahimce shi haka ba, ba ina cewa dole sai ka masa irin tawa fahimta ɗin ba.
Na'am.
To amma aƙalla ka mun uzuri akan cewa me yasa nake yin haka, me yasa nake zaman makoki.
Sosai.
Sai da Zahra salamullahi alaiha, don me muke zaman makoki na Imam Hussein alaihi salam?
Salamu alaikum.
To ka san cewa ga dalilin da yasa muke yi. Aƙalla zaka ce eh, abin da yasa suke yi akwai wani mustanadi tarihi ne ko riwa'i, ko kuma akwai wani faham qur'ani ne.
Na'am. Na'am.
Ko da ke azar kamata in kama qur'ani da farko tukunna, ina da har yanzu da ina wannan kuskure da gare ku.
Sosai.
To a bana afuwa, za a bana afuwa.
Za ku saba gyara za ku yi. Na'am.
So muna da wani mustanad qur'ani ko wani mustanad Riwa'i yasa muke yin abu.
Mhm.
Aƙalla ka san wannan.
Mhm.
Ba ina ce dole sai ka bi wannan ba, kuma sai ka masa fahimtar da na masa ba.
Mhm.
Amma dai ka san cewa akwai shi a haka ɗinsa.
Sosai.
A wurinka, a wurina.
Na'am. Ko da a ƙaddara a wajenka babu, tun da ni a wajena akwai, ya kamata ka bani uzuri.
A'a, ni na ma na ɗara wannan ma. Na ce maka akwai shi a wurinka, sannan ma na ce akwai shi a wurina.
Mhm. Na'am. Na'am.
Abin da nake yi akwai shi a wajenka a cikin littattafanka, sannan akwai shi a wurina.
Sosai.
Aƙalla in ka san wannan,
Mhm.
don akwai wata muzantawa da aka yi a tarihin baya, har yanzu ma tana nan, cewa abin da wanda yake baka ittifaƙin ra'ayi da shi da abin da yake ƙarya ne da ƙage.
Na'am. Mhm.
Ƙarya ne da ƙage.
Kuma ƙage ne.
Kuma kawai san fitina ne da san rarraba kai da san muzanta da san zagi da san waye.
Na'am.
Duk akan misalta wannan a da wannan abubuwan a matsayin wannan matsayin ne.
Na'am.
Akan ce a'a, kawai su suna yi ne saboda kada, suna yi ne saboda sharri, suna yi saboda gaba, suna yin ƙarya, ƙage ne, talfiki, waye, komi ana faɗin wannan.
Mhm. Na'am.
To sai mu ce a'a, ai zamani ya zo ba haka ba ne ba gaskiya. A iya da masdar abun, iya da mustanad abun.
Sosai. Mhm.
Illa iyaka mu zo mu ce ba maki ne saɓanin fahimta ne akan wannan masdar ɗin, amma ba babu shi ba ne ba, ba ƙage ba ne ba, ba zunzurutun kawai haka nan talfiƙi ne da ƙarya ba da wat'un ba.
Sosai. Mhm. Na'am.
Mu a namu ta fahimta ɗin, wannan shi kansa wani nau'in wahda yake kawowa.
Sosai.
In ka kai marhalar da zaka min uzuri, na kai marhalar da zan maka uzuri, ni a nawa ra'ayin wannan wahda ce.
Sosai.
Mun wuce wannan marhalar da ni ina kawai kai maƙaryaci ne, kai ma kana kai ma maƙaryaci ne.
Mhm.
Kai ƙage, kai ma ƙage, kai mugu ne, kai ma mugu ne, kai maƙetaci. Kaga wannan marhala ce ta gwabza in gwabza.
Sosai.
Amma in muka zo marhalar cewa gaskiya akwai dai mustanadi da suke a kai,
Na'am. Suna da wata madogara.
wasa da mata madogara.
Na'am.
Kai ma in na kalle kan ce shi fa ba wai hakan nan san ransa yake abun ba, shi ma fa yana da madogara.
Na'am.
To ina ga an ɗauki hutuwa gaba,
Na'am. Sosai an samu ta.
yau an samu kusanta, yau an ɗan kusanci juna.
Mhm. Sosai.
To mu da'awar da muke shine sai da Fatima salamu alaiha ta yi shahada.
Na'am.
Wannan magana ta da nauyi, da yawa mutane tana musu nauyi.
Mhm.
Sai mu ce to a mana uzuri saboda muna da masadar ɗin to haka muka fahimta.
Mhm.
In ka ga cewa fahimtar mu ne ba daidai ba, to la ba'sa, babin niƙashi da hiwar abu da yake, sai ka zo ka muna niƙashi akan wannan.
Na'am.
Misali inda muke rawaito shahadar Sayyida Zahra salamu alaiha, kaga muna da daga cikin littafai akalla wanda a wannan basin da wani yayi a nan wurin na ɗauko, yayi Ibn Abi Shiba wal Musannaf, haka akwai Musannaf na Ibn Abi Shiba,
Salam. Mhm. Mm. Mm. Na'am.
akwai Al-Baladhuri cikin Kitabul Ansab, akwai Ibn Qutayba mai Imama wa Siyasa, akwai At-Tabari, kowa san shi Tarikh At-Tabari, akwai Ibn Abdurrabb wal Aqd al-Farid, littafi ne mai suna Aqd al-Farid, akwai Ibn Abdul Barr a cikin littafin sa Al-Isti'ab, akwai Ibn Abi al-Hadid a cikin sharh al-Balagha da kowa ya sani, akwai Abu al-Fida wal Mukhtasar fi Tarikh al-Bashar, kowa san wannan littafi ne shi ma, ba ba.
Mm. Na'am. Na'am. Mhm. Mhm. Na'am.
Akwai An-Nuwairi wa Nihayat al-Irb fi Funun al-Adab, akwai As-Suyuti a cikin musnadinsa na Musnad Fatima na Suyuti, akwai Al-Muttaqi Al-Hindi cikin Kanzul Ummal, Kanzul Ummal kai.
Mhm. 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 Na'am. Mhm. Mhm. Na'am Ummal. Mhm.
Haka wannan littafai ne. Akwai Ad-Dahlawi wa Izalat al-Khafa, akwai Muhammad Hafiz Ibrahim wal Qasida al-Umariyya, wannan shahararren marubucin mutumin Misra wanda yake shahara, yake ta alfahari da wannan wani waƙe da Khalifa Nabi yayi.
Mhm. Na'am. Na'am.
Akwai Umar Rida Kahala wanda ya rubuta littafin Alamun Nisa,
Na'am. Na'am.
ya kawo wannan waƙe din. Ko ba? Akwai Ibn Abi Shiba wanda muka fara faɗansa a can sama a cikin musannafin sa na Musannaf Ibn Abi Shiba.
Na'am.
Haka wannan littafai ne dukansu ba na makarantar mu ba,
Sosai.
ba littattafan makarantar mu ne ba. Bi ma'ana a sah littattafan ku ne, littattafan makarantar da kai da ita ce ka karɓi ra'ayinta, ka karɓi nata fahimta din akan wannan riwaya din.
Sosai. Musamman bisa la'akari malaman akwai waɗanda ma suke tun suna ana lissafa su cikin magabata ma.
Sosai ma kuwa.
Cikin magabata ake sosai.
Asr tadwin yakan fara tun daga bayan shekara 100 daga fakewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka fara asr tadwin.
Sosan gaske. To kaga Ibn Abi Shaiba tun da Tabari suna cikin waɗanda suna da ba a ta farko.
Karni ƙurunin farko da na hijira,
Na'am, sosai sosai.
tunda irin su Suyuti da shi, ko da Suyuti mutaakhir ne, mutaakhir ne.
Suyuti mutaakhir ne, Tabari da Ibn Abi Shaiba tun wajen irin wani ƙarni na huɗu, na uku, na biyar suka zo sosai.
Na huɗu suka zo. Sai saboda haka kaga ba abu ne wanda a shekaran jiya, yawa shekaran jiya ko jiya aka ɗauko aka rubuta shi ba.
Fararre ba ne. Sosai
Sannan kuma ba 'yan ra'ayin wannan mazhabar ba ne ma suka rubuta ba
sosai
ko kuma suka rawaito. Yanzu zaka riwaya da makaranta yanzu ta Bukhari, riwayar Aisha da makaranta yanzu a Bukhari, karnin farko ne ustazu.
sosai
Kuma silsilar bata wuce mutum 5 ko 6 ba
sosai.
karnin farko. Saboda haka kaga ba maganar ka zo ka ce a wannan kuka kago shi ko kuka yi shi. Muna da uzuri. In mu muka yi muna fahimta sai a so sai a gyara mana. Mu ba ma ƙin karɓan gaskiya.
Amma ya zama da dalili ne sosai.
Yawa. Da ta ka dalil ta hujja
Wanda kuma da gaske aka makalla wannan kofan da aka buɗe ta tattaunawa tana maganin matsaloli da yawa.
da yawan gaske.
Da gaske da za a ce irin in muka samu wani saɓani zauwa muka yi mu zo kowa ya kawo nashi dalili, shine mantaki na hankali, shine mantaki wanda zai sawa a zamna ya sosan gai.
Mu zauna. Na hiwar da ta'arafu. Amma kawai ka je sai ka je ka ga wani ke gaba da ni ya ce kaza a kaina ya kasa, sai ka bai da shi wani shine hujja.
Sai ka ɗauko abin da wani ya rubuta a kenan.
Ai sai ce ai na ce maka kai me dalilin da ka ce ina yin kaza ina kaza, me dalilin ka? Wane ne ya faɗa?
Shi wannan
To ina ruwanka da wane? Gani ne a gaban ka?
wanda kuma mafi yawanci wannan shi ne rashin adalcin da yake faruwa.
Ina ruwanka da wane? Wane ka san gaba yake da ni. Ni din ina nan ai. Ba ni ne ahlul qadiya din ba.
Zo gani.
To shi ga yanzu do gani sai ka tambaye ni.
Na'am.
A gurguje sai mu fara karanta irin wannan riwayoyi din.
Na'am.
Karantawa za mu yi ustazu, ba za mu yi sharhi ba.
Na'am. Na'am. Wato shi mai kallo ya yi abin da ya fahimta
Yi sharhinsa. Na'am, wani lokacin takan dan kama saboda kada mu yi ƙarya ko? Kada mu yi, wani lokacin takan dan kama a wani ƙaramin sharhi ya ƙara haske in ta kama, amma in ba ta kama ba mu za mu karanta matanin ne mu yi tarjamarsa.
sosai. Na'am, sai zama ƙara haske ne. Na'am. Na'am.
Ya ce akhraja Abdullahi bin Muhammad bin Abi Shiba al-Kufi al-Absi, wato daga musannafin Ibn Abi Shiba za mu fara karantowa.
Na'am. Na'am.
Al-mutawaffa sanata 532.
Na'am.
Kaga shigan karni na shida. Ya rasu a 532.
Ƙarni na shida.
Farkon karni na shida kenan. Kaga shi an yayi rawarsa cikin karni na biyar ne yadda kake ambata.
Sosai.
Wannan shi ma daga cikin tsofin marubuta kenan
Marubuta ne. Kaga dole za a ce sun fi kusa da abubuwan da suka faru, ko da su ba su gani ba to sun ga waɗanda suka ga.
da wannan zamani din. Yawwa, ko da ba su ga wanda suka gani ba dai tsakaninsu da waƙiyar ba zai wuce mutum huɗu ba, tunda a cikin duk karni misali akan samu mutum biyu, misali in muka ce mutum biyu a cikin kowanne karni, haka za mu samu mutum 10 akalla tsakani.
Sosai. Sosai. Na'am. Sosai.
Wannan kaka 10 kenan, amma ba dole a samu rawi 10 ba, wani lokacin za a samu akalla da haka, tunda wani zai baka yanzu, wani kan shekarun 80, wani kan fiye da haka.
Sosai tabbas. Sosai.
Saboda haka sai yake cewa fi kitabihi al-musannaf al-matbu' fi al-juz' al-thani, a littafin da aka buga na juz'i na biyu, fi bab ma ja'a fi khilafati Abi Bakr wa siratihi fi ridda.
To wannan ya zamanto mana unwani na jalasa ta gaba insha Allah, malam da yake lokaci yayi insha Allah.
To insha Allah, Allah kai mu insha Allah. To insha Allah, insha Allah.
Kenan masu kallon mu gobe in Allah ta'ala ya kai mana rai su dakace mu a daidai wannan ruwaya.
Lokaci din insha Allah.
Muna godiya sosai, Allah ya ba da lada.
Amin, amin, insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakonmu a Sheikh Ammarul Makki, ni Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.